Ka ji tsoron mutane guda uku: jamilul wajhi, qabihul qalbi. Ka ji tsoron mai kyakkyawan fiska, amma zuciyar shi mummunan zuciya. Dan akwai wanda zaka ga zai maka murmushi, zaka rantse da Allah wannan murmushin daga zuciyarsa take, amma ƙarya ne. Zuciyarsa yana ƙullace da kai, ya zamo haqud. Alhaqudu la yasud. Mai mummunan ƙulli a zuciyar shi baya zamowa shugaba. Allah baya barin sa ya zama shugaba. To ka ji tsoron mutum mai fiska mai kyau amma zuciyar shi mummuna. Jamilul qawli khabisul fi'li. Ka ji tsoron wanda zai yi magana mai daɗi a baki, amma ayyukansa munanan ayyuka ne. Sannan salimul jasadi maridun nafsi. Ka ji tsoron wanda zaka ga lafiyansa ƙalau, amma kuma ransa bata da lafiya. Dan akwai mutanen da ga sunan zaka gansu tamkar mutane, amma wallahi ba mutane ba ne, dabbobi ma sun fi su, saboda mummunan halin da suke da shi, baƙin halin da suke da shi, da makirci da kutungwilan da suke da shi, dabbobi ma sun fi su. To duk waɗannan mutanen ka nisance su. Jamilul wajhi qabihul qalb, mai kyakkyawan zuciya, mai kyakkyawan fiska, amma zuciyar shi baƙa. Hasanul qawli qabihul fi'li, maganansa da daɗi amma aikinsa mummuna. Salimul jasadi maridun nafsi, lafiyansa ƙalau amma ransa ba ta da lafiya. Dan duk wani saɓan Allah da duk wani mummunan hali na hasada da makirci da munafinci da annamimanci da mummunan halin da zaka ga mutum ya kai shi zuwa ga aikata komai akan duniya, abin da yake jawo shi shine rashin lafiyar rai. Aslu kulli gaflatin wa shahwatin arrida anin nafsi, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamun rida minka anha. Duk wani rafkanuwa da duk wani saɓan Allah da duk wani shedanci, rai ita ce take kada mutum ta kai shi zuwa ga aikata wannan abu. Duk wani kamewa da duk wani mutunci yana cikin rashin yarda da rai. Rai ko ta saƙa maka ta ce yi kaza, to kar ka aikata kaza. Ko ta nemi ka aikata kaza, ta maka nasiha, shine Busiri ya ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa'sihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi. Ka saba ma rai, ka saba ma shaiɗan, ka bijire musu. Ko da sun maka nasiha sun ce aikata kaza, to ka tuhume su, kar ka aikata wannan abu. Shi yasa akwai Alƙur'ani ya tsawatar da mutum daga abubuwa guda huɗu. Ƙur'ani ya tsawatar da mutum daga abubuwa guda huɗu, kuma ya ce mutum ya nemi tsari da su. Na farko, shaiɗan. Allah ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaiɗan abokin gabanku ne. Inna shaitana lakum aduwwun, babban abokin gabanku ne, ku riƙe shi abokin gaba. Abokin gaba na biyu, Allah ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Lallai rai muguwa ce, tana umarni da mummunan aiki, ku guje ta. Ba wanda zai kuɓuta daga sharrin rai sai wanda Allah ya tausaya masa, Allah ya ji kansa.